Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So a wannan bidiyo mun zo muku da sabon application ɗinmu na data mai suna Sman VTU, wanda application ne wanda zai taimaka wa mutane sosai matuƙa, musamman waɗanda suke so su dinga siyan data suna siyarwa da mutane, wato wanda za su rinƙa yin business na VTU ɗin nan wanda ake yin amfani da shi a rinƙa siyan data ana siyarwa da mutane. Ko kuma waɗanda suke so su rinƙa samun data mai sauƙi su rinƙa sawa a layinsu ba tare da sun siya a gurin wani ba. So wannan application yana da data mai sauƙi wanda insha Allahu za ku ji daɗin amfani da shi matuƙa. So bidiyon yana da ɗan tsayi sabida na yi bayani sosai komai da komai akan wannan application, wanda duk wani abu da mutum zai sani insha Allahu akwai bayani a ciki. So sai ku biyo mu ku gani. So da farko in ka shiga cikin Play Store, kamar yadda kuka sani kowane application in dai ingantacce ne ana samun sa ne a cikin Play Store. So kawai sai mutum ya zo ya rubuta Sman VTU a nan gurin inda ake yin searching. So da ka zo wajen search ɗin nan, gashi nan, kawai sai ka taɓa shi, zai baka damar yin rubutu. So da ka taɓa shi ya baka haka, kawai sai ka rubuta Sman VTU. So kana rubutawa za ka gan shi ya fito, shi ne a farko zai fito. So gashi nan za ku gan shi yana da logo na alamar S ɗin nan, ga ta nan wata wannan sky blue S ko da farin background. So gashi nan wannan na farkon shine wannan application na data da zan muku bayaninsa dalla-dalla insha Allahu a cikin wannan bidiyo. So in ya kawo ka nan gurin, kawai sai ka taɓa shi. So za ku gani ya rubuta min open. So amma idan mutum ba shi da shi a wayarsa zai rubuta mai install. So kawai ni bari na taɓa open ɗin nan tunda ina da shi. So kana taɓa open zai kawo ka wajen login da wajen create password. So idan kana da account dama automatically kawai login za ka yi. So tunda mu sabon account za mu creating mu nuna mutane, so kawai sai mu taɓa nan gurin da aka rubuta create account. So da ka taɓa create account zai kawo ka wannan fuska ta register, ita ce fuska ta farko inda za ka sa sunanka a nan, za ka sa last name ɗinka a nan, za ka sa phone number ɗinka a nan, sai ka sa email ɗinka, kawai sai ka taɓa continue. So bari mu shigar da su kawai sai mu sauri mu taɓa continue ɗin. So gashi nan na sa suna, na sa phone number, na sa email, so kawai zan taɓa nan wajen continue. So zai ƙara kawo ka wannan feji na biyu, shi kuma a nan za ka shiga ka zaɓi state ɗinka, sai ka sa password ɗinka a nan, sai ka maimaita password ɗinka, sai ka sa transaction pin ɗinka, nan kuma ƙasa sai ka sa referral code ko referral number, ba sai ka sa ba ma, optional ne, amma za ka iya sa lambar wanda ya gayyace ka. Bayan ka gama da nan sai ka taɓa register. So gashi nan shi ma duk na ciccike, na sa referral phone number ɗin wanda ya gayyace ka shine referral ɗinka. So gashi nan na taɓa register. So in ka taɓa register za ka ɗan jira shi kaman 'yan sakunkuna, so ya danganta da ƙarfin network ɗinka. So yana buɗewa zai nuna ma haka, gashi nan ya yi ma alerting cewa registration successful, kawai sai ka taɓa OK. So in ka taɓa OK za ka ɗan jira shi sabida akwai registration na Monnify da waye da waye, yana ɗan ɗaukar lokaci nan gurin kafin ya buɗe. So gashi nan kamar yadda kuke gani ya buɗe mana. Wannan shine sabon account da muka yi creating wanda za mu nuna muku duk wani abu na cikin wannan platform ɗin, ko in ce na wannan application na VTU mai suna Sman VTU. So bari mu faro daga farko. So nan shine inda za ka ga sunanka, sunan da kai amfani da shi wajen registration, za ka ga ya fito a nan gurin. A nan sama kuma za ku ga sunan wato application ɗin ne, sai kuma nan wajen notification, in an ma message a nan za ka shiga ka ga message na notification da ake yi. Nan kuma wajen alamar idon nan shine in za ka buɗa ka ga kuɗinka. So za ka iya rufe kuɗinka, ba za ka gansu ba ko ba wanda zai gani, ko kuma ka buɗe shi ka gani. Nan wajen funding ɗin nan shine inda za ka yi recharging. So duk lokacin da ka shiga in ka yi registration, so sai ka yi recharging shine za ka iya siyan data. So za ku ga akwai account account, akwai Fidelity, akwai Monnify, akwai Wema Bank, akwai Sterling Bank. So duk wanda kake so a nan gurin duk account ɗinka ne wanda in ka turo kuɗi zai shiga cikin wallet ɗinka automatically. Sannan a gaba za ku ga akwai wajen card, sannan akwai manual funding. In ka shiga manual funding za ka ga account number ta OPay wacce za ka iya turawa idan baka so a yi ma wannan charges ɗin na 1.5 da Monnify suke yi. So za ka iya shiga ka yi manual funding.
So bayan ka fito, sai kuma a ƙasa za ku ga akwai waɗannan abubuwan, su ma bari mu ɗan taɓa su yadda tunda suna da muhimmanci. Ga wajen contact, sannan a gaba ga wajen airtime, sai kuma wajen data, sai kuma wajen history. So wajen contact shine in ka shiga za ka ga inda za ka yi contact na wato developers na wannan application, wanda za ku ga akwai phone number, akwai email, akwai duk sauran abubuwa, har message duk za ka iya turawa. So shine wajen contact ɗin nan. Wajen airtime kuma, in kana so ka sai airtime, in ka taɓa wajen airtime za ka ga wajen da za ka yi selecting na kamfani da kake so ka sai airtime ɗinsu. Akwai VTU, akwai Share and Sell. In ka zo ka sa, sai ka zo ka sa phone number ɗinka a nan, sai ka sa amount ɗinka a nan, sai ka ga abin da za a yi charges ɗinka a nan. Nan kuma discount ne. Sai ka taɓa buy. In ka taɓa buy, za a nuna ma inda za ka sa pin ɗinka. Da ka sa pin ɗinka kawai sai ka taɓa buy, shikenan za ka sai airtime. So idan kuma data ne, shi ma in ka zo wajen data, shi ma kusan duk iri ɗaya ne. Za ka zo ka zaɓi network ɗin da kake so, ga su nan a jere, sai ka zaɓi network, sai ka zaɓi type of data ɗinka, SME ce ko gifting ko corporate, sai ka ga farashinta a nan gurin. Bayan ka zaɓa, sai ka zaɓi 500 MB, 1 gig, 2 gig, duk ya danganta da wacce kake so, sai ka zo ka zaɓa. Kawai sai ka sa phone number ɗinka a nan. In ka sa phone number ɗinka a nan, sai ka zo ka taɓa buy. So in ka taɓa buy, zai nuna ma inda za ka sa pin, sai ka sa pin, shikenan sai ka siya. Wajen history ɗin nan kuma, in ka shiga wajen history shine zaka ga duka transaction ɗinka da kai a nan zaka gan shi. In ma kana da wani failing transaction ko processing, duk zaka gan shi, sai kai contacting customer care. So sai sauran services ga su nan, wanda akwai airtime, akwai data, duk mun shige su. Ga cable description, ga electricity, ga exam pin, ga wajen transaction again, sannan ga pricing inda zaka ga farashin kowane data da airtime. Sai nan kuma wajen funding shi ma gashi na a nan. Sai wajen profile. So ba mu shiga wajen profile ba, so bari mu shiga wajen profile ku ga yadda yake. So in ka shigo profile, zaka ga sunanka da kai registration da shi, da email ɗinka, da phone number ɗinka, da kuma state ɗinka da kasa, duka zaka gani. Sannan again a wajen profile ɗin akwai wajen password, inda idan kana so ka canza password ɗinka zaka iya canzawa. Sannan kuma wajen referral link ɗinka duk zaka gan shi a nan. So in ka taɓa wajen password ɗin nan, zaka iya sa tsohon password ɗinka, sai ka canza password ɗinka in kana so ka canza. Sannan wajen pin shi ma ana canzawa, ko kai disabling ɗinsa duk lokacin da zaka sayi data, ba sai ya nuna ma pin ba, kawai zaka iya siyan data automatically. So ya danganta da yadda kake so, ko kai disable ɗinsa ko kuma ka bar shi. So muhimman abubuwan kenan. Sai kuma a ƙasa ga wajen menu. So okay, a ga wajen upgrade, ba mu shiga wajen upgrade ba. So idan kana kan subscriber, wato in kai farko register, ka ɗan yi transaction, kana so ka zama agent, za ka iya yin magana ko kuma ka shiga ta nan gurin ka yi upgrading na agent. So daga agent kuma again ana iya yin upgrading na vendor. So kowanne akwai yanayin sauƙin datar da yake samu. So idan kana agent za ka samu sa data mai sauƙi, idan kuma kana vendor za ka samu wacce ma tafi agent sauƙi. So a nan gurin ake shiga a upgrading. So kun ga yanzu na gwada yin upgrading, za su sa min insufficient saboda ba kuɗi a ciki. So sai waɗannan abubuwan na ƙasa, wanda akwai menu, akwai airtime, akwai data, akwai contact. So ga su nan kamar yadda kuke gani, ga menu, ga airtime, ga data, sannan ga wajen contact. So nan wajen menu ɗin nan shi ma in ka shiga za ku ga ga su nan abubuwan da za ka iya shiga ta nan. Akwai home, fund wallet, wallet transaction, data pin, transaction pricing, notification, profile, referrals da kuma wajen log out. Duk za ka iya shiga su ta nan gurin wajen shine menus na wannan application. So nan wajen referral ne, wanda in ka shiga wajen referral za ka ga wato referrals ɗinka da kuma commission ɗinka da referral link ɗinka. Sannan kuma za ka ga inda za ka yi withdraw. A misali, in ka kwafi nan ka je kai sharing, duk mutane in suka yi register a under channel ɗinka, so za ka ga commission ɗinka, za ka iya withdraw ɗinsa ya koma kan wallet ɗinka. So wannan kenan, su ne wato muhimman abubuwa a cikin wannan abu da kuke gani. So nan wajen log out na taɓa, sai ya kawo mu nan gurin. So da ka gama abin da kake, in ka zo ka taɓa log out, zai kawo ka nan. So bari mu koma baya. So sai ku ga wani abu shi ma da ban nuna muku ba. In kai double click za ka iya ganin wajen exit. In kana so ka exit, kawai da ka yi double click shikenan ka fita daga cikin wannan application na data mai suna Sman VTU.
So a daure a shiga a yi mana subscribing, akwai data mai sauƙi insha Allahu. Mun gode.